Wasu siffofi wanda dai siffatu da su, Allah yana son sa. To da ka karkaɗe kunnuwanka ka ji, to ka gode ma Allah cewa ka samu kanka ko ka tsinci kanka a cikin waɗanda Allah yake so. Allah ya sa muna ci. A cikin wannan dangi, waɗanda Allah ya fara bayyanawa a cikin littafinsa mai tsarki yana so, su ne almuhsinun, masu kyautatawa tsakaninsu da Allah, masu kyautatawa tsakaninsu da kansu, masu kyautatawa tsakaninsu da bayin Allah. Duk wanda ya sifatu da wannan sifa ko ya kamantu da wannan kamanni ko ya ɗauki wannan hali, to Allah ta'ala yana son sa. Allah ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban har gurare biyar. Za mu ji waye almuhsin, kuma ya za ka tsinci kanka a cikin wannan sifa har ka faɗo cikin waɗanda Allah yake so. Wanda idan Allah yana son ka, to ka gama komai. Saboda in Allah yana son ka, ka gama. In Allah yana ƙinka kuma, ka gama yawo. Wannan sifa ta farko su ne almuhsinun. Allah ya ce ku ciyar a tafarkin Allah, arzikin da Allah ya muku, wadatar da Allah ya muku, damar da Allah ya baku, ikon da Allah ya baku, kakin da Allah ya baku, mukamin da Allah ya baku, kujerar da Allah ya baku, kuɗin da Allah ya baku, wadatar da ya baku, mukamin da ya baku, ilimin da ya baku, to duk ku yi amfani da shi wajen taimakon addinin Allah. Kar ku jefa hannayenku cikin halaka, ku ƙi yin abin da ya kamata kuma ku yi abin da bai kamata ba. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ya ce waɗanda suke ciyarwa a cikin wadata da cikin kunci, sannan kuma suna haɗe fushi, suna kuma yafewa mutane. Allah yana son masu kyautatawa. Afuwa shine kada ka wa mutum komai don ya cuce ka. Asafu kuma kaka zarge shi akan abin da ya yi. Taghfiru kuma ka ce ka yafe masa. To sai Allah ta'ala yana son zaman lafiya, sai ce a dinga yafewa juna. Allah da ya halicce mu ya san halin mu. To akwai masu kyautatawa, akwai masu munanawa, akwai masu fada, akwai masu hassada, akwai masu keta, akwai masu mugunta, akwai masu sharri, akwai masu kaza. Sai ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Shi ake kira akhlaqul kibar. Akhlaqul kibar an ta'fuwa amman zalamaka, ka yafe wa wanda ya cuce ka. Wa tasila man qata'aka, ka je ma wanda ya yanke maka. Wa tu'tiya man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Waɗannan halayen ba za ka iya siffatuwa da su ba sai ka kai ƙarshe a daraja a addini. An ta'fu amman zalamaka, wanda ya cuce ka, ka samu iko ka ce na yafe. Yafiya ga wanda ya zalunce ka, bawa wanda ya hana ka, ba bawa wanda ya baka ba. Wannan dama ana yi, kowa ma yana yi, ba wanda ya baka. Ka je ma wanda ya yanke maka yana da wahala, amma ka saba zuwa ma wanda ya je maka, to ka je ma wanda ya yanke maka, ka bawa wanda ya hana ka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Shi ake kira akhlaqul kibar. Don kana son ka zama na Allah, sai ka shiga wannan halin. Allah ya ce da ina kama ku da abin da kuke min, da yanzu ba kowa bayan ƙasa. Da Allah yana dankan mutane da abin da suke masa, baya kau da kai, baya yafiya, baya gafara, da yanzu ba kowa a ban ƙasa. Don kowa taɓa wa Allah wani abin da saboda shi ma sai a kifar da ƙasa, amma sai Allah ya yafe. To wannan yafuwar ta Allah ita muke cin moriyarta. Shi yasa ya ce mu ma mu zama masu yafiya. Akwai wanda ya cutar da Sayyidina Abubakar ta hanyar shiga masu yaɗa ƙage da aka ma yarsa na Aisha, kuma sai na Abubakar yake ci da shi, yake sha da shi, yake kula da shi. Amma da aka zo ana ma yarsa sharri na Aisha, sai ya zama cikin masu yaɗawa. Da aka same shi da laifi, Annabi alaihi salatu wassalam, Mistahu bin Usasa, Annabi ya sa aka yi masa bulala 80 ta kagen da ya mana na Aisha. Sai na Abubakar ya fushi, ya ce na daina baka ci, na daina baka sha. Sai Allah ya ce wala ya atal ulul fadl minkum wasa'ati an yutu ulul qurba. Kada masu daraja daga cikin ku su dinga rantsuwa ba za su yi alheri ba. Wal yafu wal yasfahu, ku rangwame, ku yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya yafe muku? Abubakar ya ce na yafe, kuma a ƙara masa ƙarin albashi akan wanda ake bashi da. Waɗanda suka taimaki addinin Allah, suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda Allah yake ba su kyakkyawa a duniya, sannan kuma da kyakkyawan mafi kyau a lahira. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Guri na huɗu, Allah yana tona asirin Yahudu. Ya ce daga cikin manyan laifukansu, duk alkawarin da aka yi da su sai sun warware. Kenan ware alkawari mummunar sifa ce. Ba za ka yi daraja a musulunci ba sai ka cika alkawarin da ka ɗauka, kuma ka ki ɗaukan alkawarin da ba za ka cika ba. Kar ka ɗau alkawarin da ka san ba za ka cika ba, amma dai ka ɗauka ka cika. In ko ka san ba za ka cika ba, ka ci a ba zan maka alkawari ba. Ƙara mutum ya ji zafin ba kai masa alkawari ba da kai masa alkawari ka ki cikawa. Daraja ce in kai alkawari ka kiyaye shi. In ko ka san ba za a ce a tsaya, ba zan maka alkawari ba. Kowa ya ce wane ne Maka alkawari a ce ya ce to zai cika. To ka kuskur kai kaikwari jama'a si maka shaida da cewa in ka ɗau alkawari kana cikawa, har a kai da cewa wane ne ya yi alkawari, an ce ya ce to zai cika. Kaka zama ciki wanda za a ce waye maka alkawari, kai ƙyale shi, rabu da shi, wannan bai san daraja alkawari ba. Kaga tun a ci duniya ka samu mummunar shaida, to kuma ita za ta bi ka har lahira. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahu. Allah ce saboda yawan warware alkawuransu na la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiyatan, kuma na sanya zukatansu ta zamo busasshiya, ta ƙeƙashe, zukatan sun ƙeƙashe, ba sa jin wa'azi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, sannan suna musgudar da magana daga inda aka ajiye ta, suna yin fassara ba daidai ba, suna ɗaukan abubuwa ba yadda aka sanya su ba. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bi, suka manta rabo da yawa na abin da aka yi musu wa'azi, aka faɗakar da su, aka tunatar da su. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Allah ya ce ba za ka gushe ba kana tsinkayar yaudara da ha'inci daga cikin su, sai yan kaɗan, saboda Allah mai adalci ne, ya ce ana samun yan kaɗan a cikin su da ba sa haka. Bisa duk lalace al'umma ba za a rasa nagari ba. Kada ka zo kai kuɗin goro ka ce duk an lalace. In ka ce duk an lalace, to kai ne farko. Ka ce an lalace amma ba a rasa riga a menene nono a riga. Sai Allah ya ce fa'fu anhum, kai musu afuwa, wasfah, ka kau da kai, kai rangwame. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa.